Bari mu ɗan fara da kai. Assalamu alaikum.
Ya gani a fara.
Wannan farko za mu so mu ji ya sunanka.
Sunana Umar Dalha. Ina cikin unguwar Farin Yaro.
Amma nan wace unguwa ce?
Nan Malali Kwana Coci.
Me ke faruwa ne?
To ni dai na fito tun da safe kimanin ƙarfe 6:00 da minti ko 15 ne. Ina hitowa zan hito da mashin ɗina, sai na fara hitowa da wani galan na aje. Kafin in gangaro da mashin ɗina sai na ga baƙar leda da zane cikinta. Sai na diba saman leda sai na ga jini. Ban yi ƙasa a gwiwa ba na ƙwanƙwasa wa maƙwabcina Malam Habibu. Ya hito ya gani. Da ya hito ya gani na tabbatar mai na ce wannan abin gaskiya jariri ne, sai ya ce a kira Malam Usaini. Aka kira Malam Usaini, shi ma ya zo ya gani, sai suka buga mai unguwa ya zo ya gani da sauran al'umma duka ga su nan. Iya bakin abin da muka sani kenan.
To shi kenan, mun gode ƙwarai. Malam Habibu Usman. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ka ambaci sunanka farko.
Sunana Habibu Mas'udu.
Wace unguwa?
Unguwa ya dan unguwa yare ne ni.
Mazaunin?
Mazaunin Dutsen Safe lokacin nan kwana coci. Nan ƙofar gidana nan aka ga jariri. Nan makoci na Malam Umar ya gan shi, ni na ruga na je na gama Malam Usaini. Sai ya ganta, sai aka zo da sauran al'umma duka baki ɗaya muka duba muka gani. To yanzu an ɗauki yarinya an ce a suturta ta, a yanke mata cibi ne ko cibi ba a yanke mata ba.
Tana da rai ne? Na ka ce za a
Tana da rai, tana da rai, da ranta yarinya, har al'umma suka haɗu duk har yanzu da ranta.
Da kamar ana cewa an ga kamar ana cewa da kamar an ga wasu dabbobi haka ko
Eh, da yake unguwa ce wurin ba cikin unguwa take ba, akwai karnuka na kai kawo. To mun gani kuma muna ma nan tsaye karnan ya wuce, karnuka sun wuce, shi yasa muka ɗauke ta muka je aka a can za a wanke ta a abin nan ɗinta. Insha Allah rabbi.
To shi waye ba da umarnin aje a?
Mai unguwa shi ya ba da umarnin aje a wanke ta, maɗaha mai unguwa maɗaha a suturta ta.
Na'am, to masha Allah. To masha Allah. To a tunanin ku a me zai sa a zo a kawo yarinya ko abin sabon abin haihuwa a daidai wannan lokaci?
Wallahi ba mu sani ba. Mun da hito muka tuntu wannan ibtila'i ƙofar gidanmu.
To Allah ya sauka.
Allahumma amin.
To ba farko muna so mu ji ya sunan kamar.
Assalamu alaikum jama'a. Sai Malam Usaini, suna na Usaini Mustapha.
Na'am.
Nan farin yara nake, to kuma dai Allah ya kawo ni zama nan Malali.
Na'am.
To ina zanne gida, Malam Habibu ya zo ya man sallama, na hito ya ce in zo wani abu suka gani ƙofar gidan shi. Muka zo muka lura dai mutum ne aka aji, jaririya ce. To nan sai na yi tunanin a kirawo mutane su zo su gani. Ina da lambar mai unguwa, shi ma na ce a kirawo shi, na ƙara kiran shi har dai Allah ya sa ya zo ya gani shi ma. Sai aka yi shawarar gudun kada rayuwar ta halaka, akwai inda aka haihu kusa da wurin, aka je an te a kai ta a yi wanka a yanke cibi.
Aka yi shawara da
da mai unguwa, eh, da umarnin mai unguwa.
Na'am.
Insha Allah. Allah ya sauke, Allah ya sa mu ji tsoron Allah ki ɗaya mu ba irin wannan rayuwa da take faruwa.
Amin amin. To mun gode ƙwarai.
Insha Allah.
To farko malam za mu so mu ji ya sunan.
To ni suna na Zaharuddin Sani Zakka.
Kai mazaunin nan unguwan ne?
Eh, ni mazaunin nan Dutsen Safe ne.
Na'am.
Dan ba da nisa ba nan kusa da mu abin ya faru. Shi yasa ina gida ma aka buga mini waya cewa ga abin da ke faruwa, an tsinci wata yarinya yanzu da asuban nan, kuma muka zo muka tadda sabuwar haihuwa ce, ko cibi ba a yanke ba, an sanyo ta cikin leda da zani an aje ta. To nan muka tsaya tun bayan sallah asuba dai muke jiran hukuma ta zo. To an kira mai unguwa, duk da yana nesa, kuma Allah ya bashi iko ya taho ya zo ya same mu wurin. Aka zo aka duba a ga halin yarinyar take ciki, ga kyarma tana ta yi, ga yanayin rana ta iske ta inda take. Aka nemi izinin hukuma daga wurin mai unguwa cewa inda hali a taimaka a suturta ta kada wani abu ya shahi lahiyarta. To mai unguwa ya ba da umarni, daga cikin yan uwa da muke tare da su akwai wanda aka haihu gidan shi, ce dama ga yanan an ɗora ruwan wanka gidan shi.
To shi yana ganin in an ba da dama za a iya zuwa a wanke ta, a yanke cibi, a mata sutura. To kuma mai unguwa ya ba da umarni aka ɗauke ta aka je, yanzu haka tana cikin gida ana kimtsa ta insha Allah.
Na. A addinance, Wani kira za a yi ga iyaye wanda suke da ɗabi'a irin wannan, a ce cin zarafin bil'adama kenan?
Na.
Farko dai akwai yiwuwar cewa ko an saba ma Allah ne ko wani abin ganin haka da sauransu. A jawo hankalin mutane su san darajar ɗan adam, kuma su san illar saba ma Allah a cikin irin wannan abubuwa, a jawo hankalinsu da mana wannan abubuwa sun rage. Da ana tunanin kamar abubuwan nan da can shekarun baya suka yawa, ga ya kamar suna neman su sake dawowa. Wani irin kira za a yi?
Gaskiya ne. To dangane da shi irin wannan abu da ke faruwa, kamar yadda muka sani, abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya haramta shi tun daga farko ma. Shi mostly za ka ga irin wannan in ya faru, yana faruwa ne daga kauce ma Allah da aka yi tun farko, aka faɗa hanya ta zina. Wanda ɗa wanda aka samu ta hanyar aure ba zai taɓa wulakanta a wannan yanayin ba. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala shi yasa ya tsoratar da mu kusantar zina. Allah na cewa la taqrabu zina, domin ita zina in aka kusance ta dama fituntunin da za su biyo baya suna da yawa. Ɗaya daga ciki shine za ya zama ɗan da aka samu ta hanyar zina zai zama abin kyama wurin iyayen shi, shi kuma zai zama in ya rayu yana kyama iyayen shi. Daga wannan yanayin sai kaga an tashi an samu gurɓatacciyar rayuwa. In ba Allah ya tsare ba, sai kaga wannan abin da aka haifa ya zama fitina ga al'umma. Daga nan kuma sai kaga abubuwa sun gurɓata na rayuwa. To saboda haka kira da ake yi ga mutane shine mutane su ji tsoron Allah. An sani cewa ba wani bawa da ya fi ƙarfin ya faɗa ma kuskure, to amma dai yana da kyau a kiyaye dukkan abin da zai kai ga mutum ga faɗawa cikin barna irin wannan, to ya yi ƙoƙari ya nisance shi. Kuma wanda Allah ya jarabta da faɗawa cikin irin wannan fitina, to a ɗauki yaro a yadda shi a wannan yanayin shi kuma ba ƙaramin kuskure ba ne, domin wannan kwaman kisan kai ne. Saboda lokacin da muka zo da safe har mun da karnuka sun fara shawagi a wurin, suna neman su ɗauki jaririya. To cikin ikon Allah da yake mutane sun halatta, Allah ya sanya kuma rayayya ce, shi ya sanya Allah subhanahu wata'ala ya kubutar da ita ba tare da karnuka sun ɗauke ta ba. Saboda haka wannan haƙƙi ne kowane musulmi ya ji tsoron Allah cikin mu'amalar shi tsakanin shi da Ubangiji da kuma al'umma. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya cewa laqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr. Saboda haka dan adam abu ne wanda yake da matuƙar kima, kuma haihuwa arziki ne. Haihuwa arziki ne, tana ɗaya daga cikin tawaya ta rayuwa a ce baka haihu ba. To amma kuma kasancewa an samu haihuwa ta hanyar da bai dace ba, shi ya sanya aka kyamaci abin da aka haihuwa. Saboda haka dai mutane su ji tsoron Allah, su kiyaye haƙƙoƙin Allah na rayuwa domin kaucewa daga afkawa cikin zinace-zinace, wanda wannan na daga cikin dalilin da ya sanya muke afkawa cikin halin da yanzu rayuwa take na kuncin rayuwa da rashin tsaro da sauransu. Saɓan Allah ke kawo irin wannan abubuwan. Saboda haka mutane su ji tsoron Allah, su kiyaye, kuma in irin wannan ta faru a rungumi kaddara, wannan dan a rike shi. Allah subhanahu wata'ala bai ce a yadda shi ba. Haƙƙi ne na musulunci, kamar yadda aka haihi ɗa da aure, shi ma wannan wanda aka haihuwa ta hanyar zina yana da haƙƙi na a rike shi a matsayin shi na ɗan adam, a kuma yi mashi duk abin da ya kamata. Yadda shi kuma wani kuskure ne. Saboda haka Ubangiji Allah ya tsare mu, Allah shi kiyaye mu, Allah subhanahu wata'ala kuma ya shirya masu yin wannan, ya tsare kuma dukkan wanda bai faɗa cikin wannan fitina ba. Allah ya tsare mu baki da Allah ya shirya mana zuri'a. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, gata malam dai yayi bayanin da ya kamata yi a bangare ta fuska ta addini. To za mu koma bangaren zamantakewa. Na ji daɗi sosai yanda baki ɗaya 'yan wannan yanki aka tattaru aka nemi hukuma akan wannan abin ganin. To za mu so malam ƙara yin bayani akan mahimmancin shigar da hukuma a cikin abubuwa wanda idan suka faru a cikin al'umma.
To assalamu alaikum. Lallai sanar da Hukuma cikin irin abubuwan da suka shafi wannan abu ne wanda yake mai mahimmanci, abu ne wanda yake ma na wajibi ko a ce tilas, saboda al'umma bai kamata a ce suna ɗaukar abubuwa na hukunci da kansu ba har sai sun sanar da hukuma. In muka lura, wannan abu ne wanda yake ya abu ne mai girma gaskiya. Bai yiwuwa haka kawai ka ga yaro ka kama ka ɗauka, komai na iya kasancewa. To amma dai idan ka sanar da maƙotanka, kamar yadda nan unguwar muna da haɗin kai, kai ma da ka zo ka ga alamun haka, to wanda abin ya faru kusa da su suka yi ƙoƙarin sanar da mu, da muka ga haka aka zo aka haɗa kai, aka kuma kirawo masu ruwa da tsaki, aka kirawo mai unguwa ya zo, wanda tunda mai unguwa ya zo ai komai ya riga ya ƙare.